Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Faɗa kawai kake yi, ai mami kai kaɗai ta fi so. Ni ma albarkacinka nake ci. Mu je kicin ɗin to mu yi girkin, cewar Sardauna. Yau ba za ka bi ni kicin ba, ka je ka huta. Yanzu fa ka dawo. Amma kin san la'asar ta wuce, ba kyau bacci, me kike so na yi? Ina kwanciya kin san dole bacci zai kwashe ni. Oya mu je. To kaga mami ma ta shiga maƙota ta'aziyya, goya ni mu je. Dukawa yayi ta danne bayansa har kicin. Ta ƙi sauka, ya kai ta jikin firij ta ɗebo abin da za ta yi amfani da su. Ya kai ta jikin wurin sink sannan ta sauka suka fara aikin a tare. Ta fara girkin kenan zuciyarta ta fara tashi. Amai ne ya kama ta. Muhammad ya ruɗe yana tambayar ta lafiya. Bata iya magana ba sai da ta shiga ɗaki ta faɗa cikin toilet sai amai. Mami wacce shigowarta kenan ta faɗa ɗakin ita ma tana riƙe ta. Sai da ta gama ta wanke jikinta suka fito. Sardauna yana ta lallaɓa ta. Mami ta ce, Muhammad, je ka siyo mata abubuwan da take iya ci. Bari na ƙarasa abincin. Ita ma rigimar ta ce, na ce ta daina girki zan dinga yi amma ba ta jin magana. Da sauri Muhammad ya figi sabuwar motarsa don leliya. Nan da nan ya siyo mata duk abin da ya san tana so. Da yawan gaske. Ramlat sarkin ƙoƙari, kafin ka ce me har ta feso wanka tare da gyara gidan. Ko ina sai ƙamshi yake tashi. Mami tana kicin tana girke-girke. Sardauna a falo ya samu Ramlat tana ta waya da ƙawayenta su Fadila da Fa'iza da 'yan gidan su Citta Habiba. Sai nishaɗi take yi abinta. Ramlat sam ba ta da lanko, akwai ƙarfin hali. Saɓanin wasu, koya cuta ta samu sai kaga sun fice daga hayyacinsu. Sun ragwargwaje, ko wanka ba sa iya yi bare gyaran gida. Kusa da ita Sardauna ya zauna tare da kwantar da kansa a cinyarta yana shaƙar ƙamshinta. Waya na a kunnen Ramlat, ta nutse yatsunta cikin sumar Sardauna. Tana sosa masa gashinsa. Ta ce, Fadila, sai an jima, mijina ya shigo za mu yi magana daga baya. Fadila ta ce, O Ramlatu, har yau kina nan yanda na san ki da son mijinki. Idan ban so shi ba wa zan so? Ina da wanda ya fi shi ne? Ta faɗa tana wani fari da ido ganin Sardauna ya kafe ta da ido. Shine ta aika mishi da saƙo. Bayan ta gama ne ta ce mai, apple kawai zan iya sha. Kafin ta rufe baki mami ta shigo da apple ɗin cikin roba, da alama wanke mata su ta yi. Kabiru Fakas duniya kullum ƙara zafi take masa, tattalin arzikinsa ya karye fiye da zaton mai karatu. Babu abin da yake tunani sama da Sardauna da Mami, abin da ya aikata musu. Duk wanda ya tambaya bai da labarin wace duniya suke. Abin da ya ƙara tayar masa da hankali kenan, ya rasa jin daɗin duniyar. Kullum a neman inda zai ga Mami da Muhammad yake. Abin ya gagara, ya yi nadama da dana sanin abin da ya aikata. Bilkisu ganin mijinta shi ma bai da sukuni, ita ma haka ta rasa yadda za ta yi. Ta rasa ya za ta yi ta kwantar masa da hankali, saboda ta san yana da hawan jini, kar hawan jinin shi ya tashi. Ita kanta Bilkisu ta koma da Allah ya nuna musu mami ko za a samu nutsuwar Kabiru. Washe gari Sardauna dole ya ɗauki Ramlat zuwa asibiti private mai matuƙar kyau. Gwaje-gwaje aka yi mata, nan take suka tabbatar da Ramlat tana da ciki har na tsawon wata 4 da kwanaki. Mamaki ya kama Ramlat, tana ta kallon Sardauna bakinta ya ƙi rufuwa. Ta ce, aikin banza kash. Dama haka ake cikin ba wata rashin lafiya ta a zo a gani, amma mata suke ta damun mutane da zancen laulayi. Ashe duk iya yi ne, musamman idan suka zo haihuwa a ta faman ihu da kuka ana faɗar wai kamar za a mutu. Ai kawai lango ne. Kallonta dakto ya yi, shi ma Sardaunan haka, tare da cewa, ke ma Allah ne ya baki mai sauƙi, kawai ki bari ki tsallake naƙuda. Kafin ya riƙe baki Ramlat ta ce, Ab, kai dai kawai yi shiru, ka ji yadda mata suke surutu? Dakta dariya kawai ya yi tare da jinjina kai. Da murna suka shigo gida, Sardauna ko zama bai yi ba ya hau ƙwalawa mai kira. Tana fitowa ya bata labari. Ramlat kuma na rufe fuska tana ƙyalƙyata dariyar farin ciki. Mami ta ce, ni da ma ban yi mamaki ba tun na san Ramlat ciki ne da ita. Ku ne dai kuke ta shirmanku. Sardauna murna kamar mai ranar ba a magana. Washe gari a wajen aikinsa yaransa sun sha kyauta.
Gaba ɗaya ya sanar musu idan mace ce sunan Mami za ta ci, kuma Little Mami za a riƙa ce mata. Idan namiji ne kuwa to ya koma baban Ahmad, sunansa zai sa wa ɗansa. Amma shi Ahmad za a rinƙa kiran shi. Idan twins ne mace da namiji, to Muhammad da Ramlat za a sa. Mutanen wajen suka kwashe da dariya. Wani ya ce, "Oga, ai da mama da babanka ka sa kawai." Sardauna ya ce, "Ai mutane uku duk duniya zan iya mai da sunansu. Mami, Ramlat, sai ni, amma sauran wife ɗina ta sa abin da ta ga dama, zaɓinta ne." Yau Sardauna kasa zama ya yi, da wuri ya koma gida da kayan ciye-ciye iri-iri, har da kayan bebi kala-kala na 'yan gayu wanda mace ko namiji zai iya sawa. Mami faɗa ta dinga yi, ta ce a bari a sauka lafiya mana. Sardauna ya ce ina sam, shi ba zai jira ba. Ramlat kuwa bedroom take shigewa ta yi wa bebin cikinta magana ita kaɗai. Yau ma tana cikin ɗaki gaban dressing mirror tana ta faman magana, tana shafa cikinta tare da aunawa da tape. "Yaya kike, 'yar gidan Sardaunan Mami? Kin ci abinci kuwa? Apple da na ji ke ma shi kika ci ko? To ki dinga shan ruwa da yawa kin ji? Zan na cin kayan daɗi ki yi ƙiba ki fito ƙatuwa kin ji? Allah ya sa dai kanki ba ƙato ba ne. Sannan na Allah in kin zo duniya banda kukan dare." Sardauna yana cikin ƙofa yana jin Ramlat yadda take ta zuba shirme. Shi ma ba a bar shi a baya ba, ya saɗaɗo hannunsa saman cikin tare da rabka sallama. Yana, "Salamu alaikum my daughter, daughter Muhammad. Na fi mom son ki." Ramlat kamar za ta yi kuka ta damƙe cikinta, "Wallahi kar ki yarda, na fi shi son ki. Ai in kin zo duniyar za ki shaida." Nan dai Ramlat da Muhammad suka yi ta shirman suna magana da abin da yake ciki. Muhammad gajiya ya yi ja rigar tare da cewa, "Rufe cikinki mana, kar ‘yata ta ji sanyin duniya tun yanzu." Ramlat ta hangame baki, "Au dama suna jin abin da ke duniya?" Muhammad ya ce, "Sosai ma." Da sauri Ramlat ta ɗauko rigar sanyi ta jibga a jikinta. Banda dariya babu abin da Sardauna ke yi na shirman Ramlat, domin wasu abubuwan yana sani yake biye mata. Su yi ta faman yi, ita kuma bilhaƙi yarda take yi. Wankan ma da Ramlat za ta yi, duk da cewa ana zafi, sai ta ce dole da ruwan zafi za ta yi kar bebi ta ji sanyi. Cikin Ramlat ya shiga wata na 5 da 'yan kwanaki, amma ba za ka ce akwai ciki ba sam. Suna zuwa asibiti sosai suke kula da abin da ke cikin. Cikinsu sai ka rasa wanda ya fi son cikin tsakanin Mami, Sardauna da Ramlat. Bebin ciki ko ya fara yi wa Ramlat motsi. Ranar tana falo ana wani fim, an ƙwalla ƙara a ciki, sai bebin ya zunguri Ramlat da ƙarfi. Tana jikin Sardauna ta juya tare da faɗawa jikinsa ta maƙalƙale shi tana kurma ihu. Sai da Mami ta fito ta tambaye ta, shine take faɗa mata. Dariya Mami ta yi tare da cewa, "Ai ɗan cikinki ne yake sanar miki lafiya lau yake." Ai Ramlat sai murna, nan take ta kwaye rigarta tare da tambayar cikin, "Lafiya kake? To alhamdulillah, na ji kana lafiya, ni ma Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana." Mami da Sardauna dariya suka dinga yi ba ji ba gani. Tunda Ramlat ta gano cewar ko ƙara ko buga kwano yana sa ɗanta da ke cikin yana firgita, ana yi za ta ji ya yi motsi yana zungurinta, ai sai ta samu abin yi. Idan ta ji shiru bai yi motsi ba, sai ta kunna TV ta ƙure volume har sai ɗan ya yi motsi za ta rage, ko kuma ta samu ta buga faranti a ƙasa sai firgigit ta ji ya yi motsi. To shi kenan burinta ya cika. Shi kuma Oga Sardauna duk lokacin da yake gida cikin Ramlat yake buɗewa ya kafe shi da ido. Yana kallo. Sai Ramlat ta ja nata sai ya ga cikin nata ana yin wani numfashin daban. Shi kuma burinsa kenan, ba shi da aikin da ya wuce wannan idan yana gida. Mami sai dai ta kalle su ta yi dariyar irin shirman da suke zubawa. Sa'adatu wato Lantan da Soja Sadiq har yau ba sa shiri. Ya gama sawa Lantan ta yi laushi. Duk tsokanar da take yi ta daina, idan ka ji tana faɗa to an taɓo ta. Sadiq ya gama takurawa rayuwar Lantan, ya hana ta sakewa. Mutumin da ba shi yake ɗauko ta a makaranta ba, amma kawai don ya takura mata ya koma ɗauko ta. Dalilin haka Abdullahi Soja da matarsa suke girmama Sadiq, yanda ya sa Lantan ta nutsu. Ko laifi Lantan ta ana cewa za a faɗa Uncle Sadiq za ta fara kuka tana magiya. Ta san in dai aka kira shi ba zai mata ta daɗi ba. Har 'yan makarantarsu da yawa sun gano hakan, shi yasa ko wani ta tsokana duk ranar da Sadiq ya kawo ta sukul da kansa za su taru su je su kai masa ƙarar Lantan.
Shi yasa yanzu ba ta tsokanar kowa ma sai da dalili. Kullum ƙoƙarinta ƙaruwa yake yi a makaranta. Dadin Sardauna ya ba da bincike lalle sai an nemo masa Sardauna da Mami. Sosai cuta ta kama shi, kullum yana asibiti ganin likita. Yayin da Sardauna kullum arzikinsa ƙara bunƙasa yake yi domin yanzu ya fi ƙarfin shaguna sai shopping mall kala-kala. Burin komawa Abuja da zama yake yi gaba ɗaya, amma baya son su Mami su sani sai nan gaba. Ya mallaki kadarori da dama, har yau su Ramlat ba su sani ba, so yake ya ba su mamaki. Tunda Kabiru Fakas ya samu labarin ba a sami inda su Mami suke ba, hawan jininsa ya tashi, ya kai shi har da kwanciya a asibiti ranga-ranga. Bilkisu kuka wiwi take yi, abin ba a magana. Ƙannen Sardauna Nabil da Nabila har da Auta Ammar gaba ɗaya ba su da kwanciyar hankali. Su ma da kansu neman inda za su ga Sardauna da Mami suke, amma ba labari. Kullum asibiti wajen dadinsu cikin kuka suke. Bilkisu ta rame sosai, kuɗin ma da suke gadara da shi duk babu, sun tarwatse a hankali ba tare da sun san inda kuɗin suka yi ba. Sai kadara da ake ta faman siyarwa. Cutar daɗi ita ma tana cin nata rabon. Ƙasa-ƙasa ƙasa-ƙasa suke kai shi amma ba sauƙi, amma kasa gane wace cuta ce. Sardauna kuwa yanzu sunansa ya fara karaɗe Adamawa saboda yanda ya taso da kuɗi ya fara tashi. Hannun jari ya zuba cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Najeriya. Ya gina manyan stadium na ƙwallon ƙafa masu matuƙar kyau. Ana haya ana yin ball ciki, ta ko'ina kuɗi shigo masa suke yi. Amma har yau ba a gama gininsa na Abuja ba. Ya fi so Ramlat tana haihuwa su tafi kawai. Cikin Ramlat ya shiga wata 7 yanzu kam ana ganin sa ba da yawa ba. Sai wani ƙiba da kyau da take yi. Sardauna duk inda kake neman haɗaɗɗen guy to ya kai. Ƙyalli da kyau yake zubawa, uwa uba wanka ba a magana, musamman yanzu da duniya take gara masa. Akwai kuɗin. Ramlat kullum kishi take, ba ta so yana yawan fita kar ana kalle mata miji. Shi ya sa sau da dama a mota yake sa ta suna tafiya duk inda zai je tare da ita, ƙafarsa ƙafarta. Ramlat ana cin uwar sutura yanzu, masu tsadar gaske suke sawa. Zaune take saman kujera tana gyara farcenta. Yau mai gidan yana nan bai fita ba, sanye ya fito cikin arniyar shadda light blue. Yana takunsa cikin isa da gadara kamar ɗan sarki. Zama ya kusa da matarsa, jikinsa na gugar nata. Ƙamshinsu ya haɗu ya ba da wani ƙamshin mai matuƙar daɗin shaƙa. Ɗauke kai Ramlat ta ba tare da ta kula shi ba, tana cika tana watsewa. Ido ya zuba mata amma ko kallo bai ishe ta ba. Hannunta ya riƙo tare da cewa kawo na yanke miki. Wani kallon da take masa ba shiri ya saki hannun nata tare da cewa yi haƙuri Queen. Me kike so ne yau? Banza ta yi masa. Gwiwowinsa ya dire a ƙasa tare da tallafo fuskarta da hannu bibbiyu. Sannan ya ɗora kansa a cinyarta yana faman lallashinta yana ba ta haƙuri. Haba sweetheart, me na miki ne kike ta faman share ni? Kamar bata ji ba haka ta yi masa. Damun ta yi da magiya sai lokacin ta ce ni ka ji na ce ina fushi da kai? Ai gaskiya ka faɗa. Mene a ciki? Ok to na ji, amma me yasa kika share ni? Kai kake ganin hakan. To me za ki ci yau a kawo miki? Ramlat ta ce ba na ci, haka nake so na yi ni. Kuma kin ce ba kya fushi. Me ya amfanin kuɗin? Queen ba ta so ta ci komai. Ni gara na rasa ko sisi ne, kwanciyar hankalinki ta fiye mun komai. Harara Ramlat ta zuba masa, kansa yana saman cinyarta har ta gama abin da take yi. Ta miƙe da niyyar barin wajen. Da sauri ya riƙe ta tare da cewa wai me haka please? Baki san wasa ba ne Ramlat? Shiru ta masa idonta tab da hawaye. Ta tashi ta miƙe tsaye zuwa ya rungumo ta jikinsa kamar jira take yi ta fashe da kukan shagwaɓa. Yana ɗan bubbuga bayanta a hankali yana ba ta haƙuri tare da cewa yi haƙuri sorry ba zan ƙara ba. Da wasa fa nake miki, tsokanar ki nake yi. Baki ta turo gaba tare da cewa ba wani wasa. Haka kuke yi, daga wasa sai ya koma gaske. Cewa yayi wace ta isa na kalle ta bare har na auro ta. Ka fi ni sani ai sai yanzu za ka shiga shekara 25. Kaga kuwa yanzu kake ji da ƙuruciya za ka auro yarinya, ni dama ai kusan sa'ar ka ce. Cewa za ka yi na tsufa ka auro wata daidai kai. Ta furta tare da ci gaba da kukanta. Dariya Sardauna yake yi. Ke ce fa kika ce min yaro ne ni sa'anki, amma kina kuka daga ne miki wasa? Ni wace mace zan gani ta kai ki? Sai dai kawai na ƙara don ra'ayina.
Sardauna ya ƙara furta hakan don ya ga kishin Ramlat, don burge shi take, yana jin daɗi a ransa, matarsa na son sa. Ramlat kuwa kuka ta ƙara fashewa da shi, ta ce gashi nan ka ƙara furta da kanka za ka auro don ra'ayinka. Allah sai ka sake ni, ba zan zauna ba. Fuhu Ramlat ta shige ɗaki kamar wasa, sai ga ta ta fito da ƙatuwar akwati. Ita gida za ta tafi dole. Mami wacce fitowarta kenan ɗauke da filet ɗin naman rago. Ta ce ke kuma fa? Ramlat tana shashsheƙa ta fara sanarwa Mami. Mami, kin san me ya ce kuwa? Wai na tsufa saboda shekaru ɗaya muke da shi zai auro 'yar ƙarama 'yar shekara 16. Harara Mami ta maka Sardauna sannan ta ce ƙyale shi, ai wajena za ki dawo ki yi masa yaji tunda duk gida ne. Sai ki dawo ɗakina ki zauna, sai ya zo biko idan mun ga dama kya koma. Trolley ta ja ta hanyar ɗakin Mami, Sardauna ya riƙe yana haba Mami. Wato yanzu ba kya so na ko? Ai akan kishiya ba zan goya maka baya ba. Ramlatu ai 'yar halak ce. Mami, da wasa fa nake, daga tsokana sai ki yarda, wallahi wasa nake mata, ai kin sani. Da ƙyar Mami ta amince ta ce Ramlat ta koma ɗakinsu da kayanta. Lantan ce yau a makaranta wata yarinya ta zage ta. Ta kama yarinyar kamar Allah ya aiko ta ta mata jina-jina. Jini ta hanci ta baki, malaman suna gani ba su ɗauki mataki ba. Ranar katsam ana tashi sai ga lafiyayyar motar Sadiq, da alama Sa'adatu ya zo ɗauka tare da direbansa. Yarinyar da Lantan ta zane jini duka a fuskarta da gudu ta ƙaraso wajen motar Sadiq tana kuka. Yana buɗewa ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa masa. Ya san halin Sa'adatu sarai za ta aikata. Haƙuri ya ba yarinyar da kuɗin magani sannan ya sa direba ya raka ta clinic na makarantar. Kafin Lantan ta ƙaraso tuni labari ya iso wajen ta cewar Sadiq ne ya zo ɗaukan ta yau, kuma wacce ta zane ta faɗa masa komai. Tun a hanya hawaye suka fara wanke fuskar Lantan, tana yau ta shiga uku ta lalace. Wata ƙawarta ta ce, to ke ki bi ta ɗaya hanyar mana, sai mu faɗa masa kin riga da kin wuce gida. Ta ce wallahi ai abin da zai muni ya fi wannan, gwara na je kawai. Idan ya san na tafi gida har can zai je ya kusan hallaka ni. Hankalin Lantan ba a jikinta ba, ta dinga sauri zuwa wajen da take hango motar Sadiq. Tana zuwa ta fara kama-kama tana cikuikuye hijab ɗinta. Ta rasa me za ta ce. Sai ta ce ya Sadiq, gobe zan koma ƙauyenmu, wallahi na fasa karatun nan. Iya wannan ya ishe ni rayuwar duniya. Don Allah ka ce wa Abba Abdullahi ya maida ni gidanmu. Sai hawaye shar har da shashsheƙa. Yau dai Lantan ta ba Sadiq tausayi, hannunta ɗaya ya riƙo. Lantan ta ji tsigar jikinta ta tashi. Shi ma Sadiq ɗin haka ya ji a kuka ta ci gaba tana don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Tsautsayi ne yau ma kuma muna ne mata magana ta zage ni. Ƙarya Lantan ta ƙara ta ce sannan kuma baka ji ba yadda ta dinga zagin ka tana ɗura maka ashar. Sadiq ya gano Lantan ta yi ƙari amma sai ya ce don Allah me ta ce? Sa'adat ta gyara tsayuwa har da ƙara riƙe hannun Sadiq irin an samu shiga. Ta ce cewa ta yi Sadiq ɗin banza shi ɗin wa, me aka yi aka samu wani Sadiq? Dan yana da kyau, aikin banza aikin wofi, kuma sai na aure shi, kin koma ƙanwata na dinga zane ki. Murmushi Sadiq ya ce lalle ba ta da kirki. Lantan ta ce ai shegiya ce ta gaske, wata maganar ma ba zan iya faɗa ba, irin zagin nan da ta dinga maka ai kare ba zai ci ba. To don Allah ka ga laifina don na yi mata duka? Zagin ka tai, sai ta zage ka kuma na ƙyale ta, ai na yi asara ko yaya Sadiq. Dariya Sadiq yake yi yanda Lantan take gwada kalar zagin da aka yi masa. Ya san ƙarya ne kawai. Ya ɗaure fuska ta ya ce mu je gida. Hamdala ta yi yau bata sha mari ba. Suna zuwa gida ya ce ta yi tsallen kwaɗo har zuwa dare. Wata soja ya sa mace ta yi masa gadin Lantan. Babu magiya da kukan da Lantan ba ta yi masa ba, amma ya ce sai ranar da kika daina ƙarya. A ranar zan ƙyale ki. A ranta ta ce wato ya gano ƙarya nake yi. Cikin uwar ranar Lantan take ta tsallen kwaɗo har sai da Abba Abdullahi ya dawo ya ƙwace ta hannun sojan nan. Amma yanzu maimakon ta ji haushin Sadiq sai ta ji mugun burge ta yake yi matuƙa. Kullum ba ta da aiki yanzu sai tunanin Sadiq. Sai da Lantan ta san yadda aka yi ta gano gidan Sadiq cikin barak ɗin. Sunday ba sukul ta shirya ta ci kwalliya ta tafi gidan, a hankali ta danna doorbell. Wata dattijuwa da alama maman Sadiq ce, ta tsufa ba laifi.
Lantan ta washe mata kyawawan haƙoranta tare da gaishe ta har ƙasa. Matar ta ce, "Shigo mana." Har ƙayataccen falonta ta bi matar tare da zama cikin ɗaya kujera mai tsadar gaske. ‘Yar aiki ce ta cika mata gabanta da kayan ciye-ciye. Lantan ba ta ɓata lokaci ba ta ci ta ƙoshi, sannan ta kalli matar tare da cewa, "Umma, maƙwabtanku ce fa. Mu gidanmu yana farkon layin nan, sannan ni ƙawar Yaya Sadiq ce, shi ne ya ƙi kawo ni mu gaisa. Ai ko na dinga bincike har na gano nan ne gidansu. Na ce ko dole sai na zo na gaisar da ke." Dariya Umma ta ce, "Amma kin kyauta, na gode ya albarka." Umma har da murna Umma har da murna a zuci tana Allah ya sa Sadiq ɗinta ya so wannan yarinyar ya auro ta. A fili ta ce, "Ni ma yau sati na 2 da zuwa, amma Kano muke da zama da babansa tare da ƙannensa su biyu maza." Lantan ta yi murmushi har da cewa, "Allah sarki, Umma, ba ki da wani aiki na taya ki?" Umma ta ce, "An gode, amma duk an yi min komai, har wanki mai guga kaɗai nake jira ya zo gobe ya mun." Da sauri Lantan ta ce, "Na iya guga, kawo ne miki don Allah Umma." Umma ta kwaso wa Lantan kayan guga da yawan gaske. Ta yi mata shimfiɗar guga, ta ɗauki dutsen guga ta fara yi. Guga take mai kyau sosai. Sai da ta kusa gama sannan Sadiq ya shigo ɗauke da sallama. Mamaki ne ya kama shi ganin Sa'adat a gidansa har da yi wa Umma guga. To yaushe ma suka saba? Sa'adat ta kalle shi tana dariya da fuskarta mai kyau. Sadiq ya ji ta wani burge shi. Sannu da zuwa ya Sadiq. Fuska ya tamke yana muzurai. Tantan ta ce, "Ka daina mamaki. Ni sanda kake zuwa gidanmu ai ban yi fushi ba, har zuwa kake ka bani punishment. Bana fushi. Sai dan na zo gidanku zaka wani haɗe rai? Zan mare ki," ta ji Sadiq ya ce. Ta ce, "Umma na na kusa, na fi ka yanzu a wajenta." Sama ya hau ya wanka sannan ya shiga bedroom wajen ummansa suka gaisa. Ta ce abincinsa na dining. Yana cin abinci saman dining yana kallon Sa'adat tana ta aikinta tare da rera waƙarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.